Ke da kika samu an baki mace ko an baki da har kina da dogon bakin zaɓe, wanda suke nan a ce mahaifarsu kwandon babu, baki gode da kyautar da Allah ya miki ba, za ki fara shishigi da iya yi. Tun da nake ‘'ya'yana biyar maza, mace ɗaya, kullum na faɗa ina daga cikin wanda aka ce ba zan haihu ba ni. Ko ban taɓa gaya muku ba? Eh, likita cewa yayi aka yi test duk duniya, aka ya ce duk duniya duk wanda ya ce za ki haihu ba zai haihu ba. Sai ya manta da Allah. Na koma neman ubangijin da ya isa kuka. Wallahi billahi da cikin ban yi kwana 40 ba. Ban yi 40 days ba. Kuma ga yara na yara shida, bari biyu. Ran da aka yi musu scanning ban da lafiya, aka ce ciki na na mace, aka ce mace ne, ban gaya wa kowa ba. Abinda na san ban iya ba, ku da kunne na mace, sai na siya dan kunne sai na sa. Amma kayan da na saba siya na unisex shi na siya na sa. Ba wanda ya taɓa jin na ce, balle ki dinga cewa yanzu dan renin wayo da rashin sanin waye Allah, za a je a duba waye za a haifa, a ce mace ne ko namiji, a zo bloggers ɗin nan mahaukatan bloggers ɗin nan mahaukata da za su je su kai kansu bala'i da masifa, da ba san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, su jawo kansu masifa da bala'i. Sai a ɗaura balambalo, sai a sa mata kaya blue, uwar ga ciki nan, miji ya zo yana kissing ɗin ciki, a taro mutane a yi ta rawa ana ba su za a haifa namiji ko za a haifa mace, a yi ta yi, an yi sai su haifa yaran sun mutu. Eh tabbas, ni na ga wanda wallahi yaron ya zo da rai da lafiya, kafin a haife shi wata 7 an gyara ɗakin yaron, an jera akwatuna, an yi waye waye, yaron bula ne masha Allah, yana fitowa awansa 2 ya koma. Na ga wanda ita ma tun daga wannan bata sake haihuwa ba. You want to try God? You want to try Allah subhanahu wa ta'ala? Eh, you dey joke? Try am. Muna ganewa? Bayan an zo wannan, yana daga cikin tarbiyyar yara a sa wa 'ya'ya suna na gari. A sa wa 'ya'ya suna na gari. Abinda na manta shine idan kina da ciki wata 7, ki samu auduga da man zaitun, ki dinga goge bakin nonon ki da shi. Idan kina haka daga wata 7, ƴaƴan ku jikokin ku gaya musu, da ikon Allah wannan ciwon nono na zazzage wanda ba a yin shi. Saboda kin ya riga ya zama stimulant, an gaya wa nonon cewa jariri na zuwa. Mun gane wannan? Bakin nonon in kuka goge za ku ga kamar wani datti datti yana fita a bakin nonon, to yana buɗe pores ɗin nonon, ba za a samu wannan matsala ba insha Allah. Lokacin da aka fara ba da nono, a ajiye zaitun, a riƙa goge bakin nono ana ba wa yaro. Mun gane wannan? An haifi yaro ko cikin abin da zai taimake ki idan kina da ciwon ciki kin haihu, ki nemo kal tufa, kal tufa, a sa ruwan zafi a kal tufa sai ki sha. Idan kika sha da cikin abin da ya kwararo jini ya wanke miki, riƙa sha, za ki ga jini sauran ya fita. Masu ciwon ciki nake gayawa, sai ya fita nan da nan. Mun gane wannan? Kar ki je a baki wani bammi, giya ne. Kada baki wani hot drink, giya ne. Dan wayancan makota hot drink suke sha da bammi. A kula. Mun gane wannan? Ki sha kaltufa, kaltufa halal ne, ki sha kaltufa, tufa zai taimake ki, shi ma da lactic acid. Mun gane wannan? Wata rana wani bawan Allah ya taba zuwa, ya je ya sami Sayyidina Umar, ya gaya masa cewa ɗansa yana wulaƙanta shi, yana zazzagin shi, yana gaggaya masa abubuwa. Sayyidina Umar ya aika a ɗauko yaron aka kawo, ya tambaye shi, bayan ya jera masa, sai yaron ya tambaye shi, ya ce masa, iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan iyaye ko iyaye ma na da haƙƙi akan iyaye? Sai ya ce iyaye na da haƙƙi akan yaya, ƴaƴa ma suna da haƙƙi akan iyaye. Sai ya ce masa, menene haƙƙin iyaye akan iyaye? Ya ce su aura musu uwa da uba na gari, su sa musu suna na gari, su karanta da su ilimi. Ya ce ubansa bai masa ko ɗaya ba, ya aura masa uwa majusiya, ba majusiya, mai bautan wuta kenan ko kuma baiwa. Eh, ya sa masa sunan wani tsuntsu, mugun tsuntsu, kuma bai taɓa karantar da shi wani abu na addini ba. Taɓa karantar da shi wani abu na addini ba. Laifinsa ne ko ba laifinsa ba? Laifinsa ne. Ku gaya min za ku gyara wannan yaron. Ana tafe muna ga akwai wanda lokacin an sa musu suna garwashi, wuta, gobara, a sa musu suna. Yanzu ba gashi na mayayan ba, sai ki ji suna wasa ya kulu, wasa ya kulu, eh, bulbulanatu. Wani irin suna, you don't even know the name. Kawai kin ji larabci kawai kin maka. Bari irin na yanzu nan, eh, suna yarinya na kaza, amma nake wai su Khadija, wai su ne sunan dada, wai su Nana Aisha, wai su ne sunan dada, har faɗa kuke yi wai sunan dada. Ke ba albarkan sunan kike nema da zai bi ƴaƴanki ba. Abin da ya dame kenan, ni so 10 zan sa Khadija, so 10 zan sa suna Aisha, suna in Allah ya da so 10 suna mai albarka ake bi a sa. Mun gane wannan? Bayan an zo an gama ana suna, Ya mace, malamai sun ce bai zama dole a aske mata gashi ba. Sun ce ba dole ba ne. Mace yana da cikin kwalliyarta a bar mata gashi. So ba dole ba ne aske wa mace gashi, amma namiji shine dole. Muna ganewa? Gashi ana weighing ɗin shi akan abun gold ko abun zinari. Mun gane wannan? Abun gold ko abun zinari, wannan kuɗin aski ana ba wanzami kuɗin aski mai tsoka a bashi, daidai ne. Wannan al'ada da Hausa suke, ga kuɗin aski, ga kuɗin aski, haɗa ba wanzami, abu mai kyau. Mun gane wannan? Now an zo goyon yaro, an kawo miki abinci. Cikin abin da zai dame ki shine, kun ga yanzu wannan gatan da Allah ya mana da wannan abun bai wanda Allah ya mana karatun Qur'ani a ciki. Idan kika samu karatun Qur'anin ki a nan, yawaita sa shi a ɗaki ma yaro jariri, kin ga magana direct to jariri. Ki gaya wa yaro cewa ko yarinya wacce zan yi sallah. Rana 7 yanka ake yi. Muna ganewa? Rana na 7 yanka dabba ake yi. In namiji ne, in Allah ya hore, a yanka masa biyu, idan mace ne ɗaya. Rana na 7. Mun gane wannan? Sai ki ci, in kin fara sallah, ki ce wa jariri zaki sallah. Yana da kyau daidai almurin nan. Kun san almuru? Eh, yan bana bakwai ba sa nan ne. Kun san almuru? Akwai almuru ko? To, in kun san almuru, wannan almuru idan kuka lura, almuru na yi, abin da ake so shine ki bismillah, ki ja ƙofar ɗakin ki rufe. Almuru na yi, ki bismillah, ki ce bismillah, ki ja ƙofar ɗakin ki rufe. Shi yasa iyayenmu na da da kakanni ba sa cin abincin matan almuru. Ba yanzu kin fito event, ke ne disco, ke ne waƙa, ke ne mime, kin fito yawon garmo da yaro a hannu, goyon ma da albarkan bayan babu shi. Zani na fita, akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiya, ba ta fita, tana fita bai fi minti 10 zuwa minti 15 ba. Daidai almurun nan tana fita kafin a shiga sallah ta gama aiki. Idan gidanki a buɗe ne, ga waƙa ga waye, kin shiga gangan. Mun gane wannan? In gidanki a buɗe ne da waƙa da waye da waye, kin shiga gangan. Idan fitar fatar ne da yaron ki jariri a hannu, kin dawo kin shiga gangan. A lokacin magariba, tara yaran da ba sa zuwa masallaci a sa su a gida, wanda suke zuwa masallaci a musu alwala su bi iyayensu. Mun gane wannan? Zaki ba wa yaro nono, ki fara da bismillah, kuma bismillah da ƙarfi yanda zai ji a kunnensa ko za ta ji a kunnenta. Mun gane? Idan za a yi wa yaro miƙa, ya tashi da bacci, ba ake ba, cewa ake la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaro zai ji ga yana ƙara miƙa. Kina ba wa yaro, kina astaghfirullah alazim, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ko qul huwallahu ahad, Allahu samad. Yana shan nono yana kallon ki tun ya fara ido, kullum addu'a ne a bakin kina yi. Wallahi gwada in kina shayar da yaro haka, ran da baki kul huwallahu zai sa kuka bai sha nono. Ya saba da ayan Allah, ya shiga masa gwan ce, "Baby, baby, I love you forever. Baby, baby, don't leave me alone." Eh mana, ana ba shi da waƙa suke wannan zamani. Kama yaro waƙa, gida waƙa dididim, waya waƙa dididim, yana bacci waƙa, wai waƙa yana soothing din zuciya. Yaro ya fara ɗan girma, yana zama wata 6, me ya kamata? Wayanki karatun Qur'ani, cartoons ɗin da ake ayatul kursiyu, cartoon ɗin da ake yin amana rasulu, cartoons ɗin da ake addu'ar shiga bayan gida, fita bayan gida, kina yawan sawa yaro ya saba da shi ya tashi. Ba cartoons ɗin Tom and Jerry ba. Muna ganewa? Bari mu ɗauki tarbiyya. Saura mun minti nawa? Abade. Ai ban fara komai ba, ku ba ni minti 10. Ku ba ni minti 10. Tarbiyya kafin shekaran da yaro zai iya bambanta abu ba, mun ɗauka daga nan. Tarbiyya na kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu, ko ya kasance a uba ko uwa. Kwakwalwarsa tana buƙatar sanin komai, don haka yake yawan barna. A lokacin da yaro yake shekara, yake wata 7, 8, in wanda ya fara rarrafe za ku ga yana yawan barna. Lokacin kwakwalwarsa yake zama active. Idan ya ga wannan wutan zai je, ruwan zafi zai je, wuta zai je, komi zai je. Lokacin wani ilimi ne a kwakwalwar yaro, shi yasa ake son uwa ta tsaya wurin. Abin da zai cutar da shi a ƙwace. Bayan ke da Allah, Mary, mai aikin kenan fa. Mary, Suzy, ɗauke shi. Gladys, ɗauke shi. Fatima, ɗauke shi. Ɗauke shi, ke baki da lokacin yaro. Pampers ya zauna daga safe har dare yana wari, kuma wallahi billahi mun san yadda bayan gida yake da illoli na aljanu, haka pampers yake da shi.
Domin inda ƙazanta yake nan suke bikin bar shi ya dankare, aljanu sun kama 'ya'yanki. Shi yasa 'ya'ya yanzu ba a ganewa ya haka orishi rishi haka haka, ƙwaƙwalwa ya zama haka orishi rishi. Dalili pampers 247 dan lalacewa ta har wanke pampers take ta cire auduga wanke shanya. Kowa ya kai tsabar yin wuya. Mu yi wa yara tsarki properly, mun gagara, babu tsarki properly. To matsala ce. Muna ganewa.